Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku na Kowane Gauta. Shirin da ya ƙunshi tsantsan ra'ayi na 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar na ya ba su dama. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu, kuma cikin yardar Allah za mu gabatar da shirin tare da abokin aiki
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, da fatan an wani lafiya.
To sai a biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa. Adamu, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Abdullahi, da fatan an wani lafiya.
To alhamdulillah, ya siyasa, ya gari?
Siyasa ga ta nan ana ta buga ta tunda farkon makon nan. Babban abubuwan da suke ɗaukan hankali bai wuci zancen zargin karkatar da wasu kuɗaɗe da ake yi akan ita tsohuwar ministan jin kai, wato Sadiya Umar Farouq ba.
Ka san wato akwai wannan tuhuma da ake mata, har hukumar nan ta EFCC ta taɓa gayyatar ta, wanda daga baya ta ƙi amsa wannan gayyata.
Ka san zargin kuɗi ne wanda ta ce ita bata san da su ba, hasali ma ita wanda ake magana ɗan kwangilar ma bata san shi ba.
Kuma kuɗi ne da ake zarginta da su ba ƙanana ba, kusan naira biliyan 37 ko wani abu makamancin haka.
Wanda ake cewa an karkatar da su ta hanyar da bata dace ba ba.
Ƙwarai da gaske.
Zuwa yanzu a jiya ta rubuta wa ita hukumar EFCC wasiƙar cewar su bata nan da sati 2 za ta shirya domin ta zo ta bayyana a gabansu. Inda daga baya ita kuma hukumar ta EFCC ta mayar mata da martanin cewar lalle suna buƙatar ta da gaggawa ta zo ta amsa wasu tambayoyi kafin ita jami'an ta su diran mata.
To muna fatan dai Allah ya sa ta samu ta amsa ɗin kafin jami'an su dira, dan idan jami'an EFCC suka dira akan mutum To magana ta riga ta canja zani.
Bakanta. Ka san kuma ƙasa ce da har yanzu, Abdullahi, wannan mulamulan kuɗaɗe ta daɗa tono su ake, ta daɗa bankaɗo su, wancan a ce ya ana zarginsa da tiriliyan kaza, wancan biliyan kaza, wancan kaza, amma har yanzu gashi nan abubuwan sai daɗa zaƙulo su ake yi, ƙasar kuma daidai lokacin da al'ummar ta suke daɗa shiga halin matsi na rayuwa da suke ciki.
Adamu, wannan duk alamu ne da suka nuna maka cewa gwamnatin da ta gabata lalle an yi wa kaciwa tashi da dukiyoyin 'yan ƙasa ta kowane ɓangare. Wannan in ka duba ko maganar da ake ta shi kansa tsohon shugaban babban bankin Najeriya, Godwin Emefiele, wanda zargin da yake kansa ma yanzu akwai ana tunaninsa ya buɗe asusun ajiya kusan 380 da wani abu a ƙasashe daban-daban, wanda kuma kowannensu maƙudan kuɗaɗe ake samu a cikinsu.
Ka san yanzu binciken ta ƙarƙashinsa ya fara sakalo wasu daga cikin wurare daban-daban da kuma wasu daga cikin manya waɗanda ake gani watakila an yi wata 'yar hada-hada ta gifta da su a ita cikin shi wancan babban bankin ƙasa na Najeriya.
Adamu, ai ba 'yar hada-hada zaka ce ba. An ce an yi hada-hada da su da hannunsu dumu-dumu a ciki, kuma wannan ina tabbatar maka idan hukumar wato yaƙi da cin hancin da rashawan ta ci gaba da faɗaɗa bincike, to lallai Adamu sai an samu waɗanda zaka sha mamakin sunayensu sun fito.
Ka san wannan bincike da ita hukumar EFCC take ta yi, Abdullahi, shine da za a samu waɗancan kuɗaɗe. Kaga yanzu ana batun cewar an yi kasafin kuɗi, ana neman trillions wajen nawa bashi za a je a ciwo su. Da kaga da irin waɗannan kuɗaɗen da za a tattaro su, kaga Najeriya ba sai ta tafi zuwa ta je ta ce za ta ciwo bashi a wani gurin ba.
To ai ko ita kanta gwamnatin da ta gabata, Adamu, wannan basussukan da ta dinga ciwa, da a ce ta yi amfani ko kuma a ce ta tsare dukiyar da aka dinga kwatowa daga hannun waɗanda farkon hawan shugaban ƙasa suka dinga aka dinga kwatowa, wasu suna zuwa da kansu, aka dinga samun waɗansu a sun haƙa kabari, da an yi amfani da waɗannan kuɗaɗen zahiri da sun rage basukan da za a ciyo.
Yadda ya dace. Waɗanda aka ce an zarge su.
To amma sai aka rasa ina kuɗin suka yi, kuma aka dinga ciyo basussuka, kuma basussukan aka ciyo su aka rasa ina suke yi.
To kaga yanzu ma gashi nan ƙasar yanzu basukan suna nema su yi wa mana katutu, tunda kullum daɗa zuwa ake ana ciwo su. Za a zo a yi kasafin kuɗi, ba mu da kuɗin da za mu iya aiwatar da shi. Dole sai an tafi an je an yi wannan rancen. Waɗannan da sauran abubuwa da dama suna ta ciwa 'yan ƙasa tuwo a ƙwarya, kowa za ka ga yana kwana da abin yana tashi da su. Ga ƙasar tana da arziki, ga al'ummar ta, mutum ɗaya za a ce ya kwashi tiriliyan nawa shi shi kaɗai, kuɗin da ya dace a ce miliyoyin mutane sun rayu a kansu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma Adamu, wannan abubuwan da suke daɗa faruwa musamman a wannan bincike da ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa take yi, sai dai mu taya su addu'a, 'yan ƙasa su taya su addu'a, Allah saka musu da alheri. Amma abubuwa ne da suke da yake daɗa fito da al'amura fili, kuma yana daɗa wayar da kan 'yan ƙasa waɗanda suke ƙasa ma da da ba sa sanin komai.
Kuma hakan zai ɗan daɗa cire shakku a tsakanin na ƙasa da masu mulki.
Kwarai da gaske.
Wannan binciken shi zai dinga alamta cewar ka yadda cewa ma gwamnatin tana yin abu domin kai. Addu'a kaɗai za mu bi su da shi shine Allah ya ba su ƙwarin gwiwar tabbatar da gaskiya, a yi binciken kuma a ɗauki matakin kawo ƙarshen irin wannan halin da ake gani kullum ƙasar tana daɗa shiga.
To amin ya hayyu ya qayyum. Amma idan muka waiwayo siyasar jihar Kano kuma Adamu, ka san siyasa ce wadda aka daɗe ana jifan juna da maganganu, kausasan maganganu, musamman akan abin da ya danganci shari'a.
Ana ta taka leda a kanta ba.
Ban san ko akwai shimfiɗar da zaka ɗan yi mana bakan mu ɗora.
Ina ga ka san da yake ana dakon yanke hukunci a ita kotun koli. Har yanzu bayanai ne kowanne magoya baya suke ta fito da su, wanda kowa yana dukan ƙirjin yana fatan samun nasara a ita waccan kotu. Ka san a jiya Injiniya Abba Kabir Yusuf yake cika shekaru 61 da haihuwa, wanda ana ta taya shi murna da furta saƙonni kala-kala na fatan alkhairi.
A cikin waɗanda suka taya su murna har da shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya aika masa da saƙon taya murna na ji wannan cika shekaru.
Eh, wanda ka san wannan taya murna da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi, tuni yana nema magoya baya su mai da shi siyasa. Tunda tun yanzu an fara ɗaukan kalaman ana faɗar yadda ya ambaci nagartar shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a ciki a matsayin wani abu. Bari mu ji Ismail Murtala Zawa'i, ka san hadimi ne a gwamnati.
Kwarai da gaske.
Yana daga cikin masu taimakawa gwamna akan harkokin yaɗa labarai.
Kuma jajirtattun masu kare manufofin gwamnatin.
Ya ce dole su gode wa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa irin wannan yabo da yawa Injiniya Abba Kabir Yusuf na murnar zagayowar ranar haihuwarsa, wanda yake cewa ta 'yar manuniya ce da take tabbatar da nasara Abba zai shekara 8 a jihar Kano kamar yadda yake ambata.
A madadin gwamnatin jihar Kano muke mika godiyarmu ga mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bisa yadda ta yi mai girma gwamna murna cika shekara 61. Wannan ta nuna cewar Abba irin yaban da shugaban ƙasa ya masa da cewar tun yana PA ya zama kwamishina ya zama gwamna jiha irin ta Kano, gwamnan da babu irinsa a duk Najeriya a yanzu wajen kulawa da haƙƙin al'ummarsa, wajen kulawa da yin ayyuka. Wannan shaida ce ta shugaban ƙasar tarayyar Najeriya wanda ake samun rahoto daga duk inda ya dace.
Wannan me yake nuna a siyasar jihar Kano kenan?
Abin da ke nuna mana cewar Abba Kabiru Yusufa zai shekara 4 akan gwamnatinsa, zai ƙara shekara 4. Yanzu gashi ina cikin shedul ɗin shugaban ƙasa na tafiya da za a yi Faransa. Wannan ta nuna cewar duka yan APC ka tuna ranar 25 ga watan Disamba Gandu ita shekara 74. Asiwaju Ahmad Bola Tinubu bai taya shi murna ba.
A yaushe ne ka ce ma bai tashi murna?
Ka min jarida ko mai magana da yawun shugaban ƙasa wanda ita ya Gandu da murna.
Ina yaban da ya masa?
Shekaru ne nasa in ka duba su wanda ta sa shugaban ƙasa Asiwaju bai ƙara gode masa.
Amma wai wannan abubuwan duk da yake faruwa a jihar Kano, ana ta cewa kun fara yin bankwana da al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC da suke harbin ku da waɗannan kalaman. Hakan baya kashe muku gwiwa ne?
To mutanen da suke rantsuwa da girman zatin Allah yau juma'an nan sun rantsi Gawuna a gidan gwamnatin Kano zai sallar juma'a.
Waye rantsi?
Su 'yan masu gwamnatin lauyan su ya fito ina rantsuwa ina billahi allazi la ilaha illa huwa Gawuna ne zai yi albashin Disamba. Mutanen da kullun a ruɗe suke wai Musa Ilyas ne zai zo ya ga muku magana da bai sani ba harkar shari'ar Kano da ake a Supreme Court Ganduje bai san me ake ciki ba.
Ismail Murtala Zawa'i hadimi a gwamnatin jihar Kano. To ba wai ga shi kaɗai ba, shi ma Bashir Sanata babban mai taimakawa gwamna akan kafofin yaɗa labarai, shi kuma ya shigo da wata gabar yanda yake cewa rashin godiyar Ubangiji ne sa 'ya'yan jam'iyyar APC suke ɗumaucewa har ma suke ta soki burutsu a sha'anin da ya danganci siyasa.
Muna tausaya wa 'yan APC amma ba sa tausayin kansu, wanda manzan Allah ya ce ka ji tausayin mai mulkin da ya rasa mulki. Shi yasa muke tausaya musu, amma kullum ƙara nutsawa daji suke yi sai kame kame, wanda da yawa 'yan APC za ga sun susuce sun ɗimauce saboda sun saba cin kayan jama'a lokacin da suna mulki. Wanda kuma abin da zaka tuna cewar ba sa gode wa Allah da ni'ima da ya musu na shekara 8 suna mulki, amma saboda ba su yi abin arziki ga Kano ba aka ƙi zaɓar su. Maimakon a ce su tawassuli da wannan abin kuma sannan su ɗau dangana su sa wa zuciyarsu salama, wanda kwanaki suka rinka gaya mabiyansu cewar ai Gawuna ne zai albashin Disamba, suka gaya wa mutanen su cewar ai an kulle asusun gwamnatin jihar Kano, Abba ba shi da iko ya tasarifi da ko kwandala a dukiyar 'yan Kano. Suka ga ba za ta kai musu ba, suka ce mai girma gwamna ma ya rubuta majalisa takarda zai ajiye aiki, zai tafi hutu, zai gudu, zai bar ƙasar. Zance dai babu kai babu gindi. 'Yan APC sun koma kame-kame, wanda kamata ya a ce su zo a haɗu a yi siyasa, su mara wa Gwamnati baya, tunda mai girma gwamna yana yin abin da ya kamata. Da yau ɗin nan mai girma gwamna yake cika shekaru 61 masu albarka a duniya, wanda shekaru ne masu amfani, masu albarka ga Kanawa. Kuma muke godiya ga waɗanda suke fatan alheri a kafar sada zumunta da dukkanin wata hanya da sako zai iya zuwa.
Babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a kan kafafen yada labarai, wato Bashir Sanata. Wataƙila ko rashin kyawawan manufofi da 'ya'yan jam'iyyar APC yake danganta su da rashin su, Badamasi Ɗorayi baya ciki, domin ko yana daga cikin waɗanda 'ya'yan jam'iyyar APC ne suke bayyana nagartar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda yake cewa kyawawan manufofi da suka gani tattare da shi gwamnan jihar Kano ya sanya a ko da wanne lokaci suke nuna goyon bayan su ga shi, duk da akwai wasu da suke yi musu bita da ƙulli.
Saboda zargin da muke ba wai sai mu zo mu kare Abba Kabiru su, sai wasu yan awon igiya su ringa ɗaukan muryoyin mu suna kawa jami'an gwamnati, ai su ne suka samu muke kaza muke kaza. To shi isa ma muka dakata da shi tallan Abba Kabiru su, dan muna so mu gaya muku ba za mu yadda da lalaci ba, mu zo mu yi abu da kanmu wasu ringa cewa su suka samu kowaye da waye. Mu a wannan tsarin duk wanda yake tare da talaka muna tare da shi, musamman Abba Latas Tukunta. Abba Latas a karamar hukumar birni muna ƙara faɗa da babban murya, ina tabbatarwa da al'umma karamar hukumar birni Abba Latas kai ne dan takara a cikin jam'iyyar NPP. Muna so mu faɗa da babban murya, ba ma so lokacin da aka zo aka ce an gama abubuwa wani ya dudduko ya rinka cewa a'a su ne masu zara ido, a'a su ne kaza da kaza, a'a su za a ɗaya takara.
To amma da ka zo yanzu kake magana akan jam'iyyarsu da kuma takara ƙaramar hukumar birni, kai da ba ɗan jam'iyyar.
To ai abin da nake so in gaya maka, mu mun ga manufa Abba mai kyau ce a wani gurin, amma muna zargin ana zuwa ana wakatuwa tashi da tsarin nan. Babu wanda muke tsoro ko a APC ko a jam'iyyar NPP. Aqidar mu in muka yi ra'ayinka wallahi kai muke, in muka ce ba ma yinka to ba abin da zai samu kaunace Ina so in gaya maka ina ma'azzam Ibrahim Mabo Sani mai nake dan aljanna.
Ka haɗe kafar ka mana a guri guda.
Wannan mutumin abin da yake a karamar hukumar Gwale da jihar Kano mu mun bi mun yadda da jagorancin wani rabul Mu'azzam Ibrahim Mabo Sani mai nake dan aljanna da yaddar Allah. Shi latas a karamar hukumar birni yana yi ne dan al'umma, dan aji tausayin na ƙasa da shi.
To kaji Badamasi Ɗorayi ɗan jam'iyyar APC kuma mai goyon bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf. To da kalaman nasa bari mu je kalaman Alhaji Mustapha Tinubu, wanda shi ma masoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf ne, wanda muka jiyo shi yana babu wani abun mamaki a yadda gwamnan jihar Kano yake hidimtawa al'ummar jihar, domin a cewarsa duk wanda ya san gwamna dama ya san halinsa kenan na jibinta al'amuran mutane.
Wannan abin da Abba yi mun ji daɗi, mun yaba. Daman kuma mun faɗa a baya, Abba al'ummar jihar Kano su ne a gabansa. Ba wani magana wani bambancin yare ko ƙabilanci ko wani abu, a'a, kowa nasa ne in dai a jihar Kano kake. Da inda aka gama da jahula ce ake mun yi dacen gwamna, da za a samu wannan gwamna irinsa a Najeriya, ai da ba wani magana talaka da zai ce wayyo Allah a Najeriya. Mune wa Allah godiya, kuma Allah ya amsa addu'o'inmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ta yi tasiri ga Abba, kuma Ubangiji Allah ya riko ga hannuwansa. Wannan abu na farin ciki ne.
Wataƙila mai saro ya ce menene na farin cikin da kana ta cewar abu na farin ciki ne, na farin ciki ne.
Kowaye ma ya ji, ai ba ma sai na fito, saboda farin cikin ne baya masaltuwa a cikin zuciyata. Saboda tafiya na yi na je wata ƙasa ma an ganna jajan hula cewa ake kai wannan abu Kwankwasiya Kwankwasiya Kwankwasiya. Ba abin da za mu ce sai mu yi wa Allah godiya. Sai na gama ni yanda ake mun ma a wajen ma kamar ni ne ma Abba. Wannan shine abu nake farin ciki da shi, nake alfahari da shi. Kuma dama mun faɗa a baya mun ce Abba na talakan jihar Kano ne. Muna godiya da jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan abubuwa na alkhairi, domin shi ma yana ɗaya daga cikin abu na farin ciki na yabawa. Domin ni ba abin da yau na tashi da shi da na gama yau za a tantance almajirai masu hadda, su ma sun shigo ciki sun dangwali wannan gwamnati.
Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu ɗan jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano. Mu sake da cikin gidan jam'iyyar APC babbar mai hamayya, inda za mu ɗauki kalaman tsohon babban mataimaki na musamman ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Comrade Ahmad Dauda Lawan, wanda yake miƙa godiyarsu ga al'ummar jihar Kano bisa irin yadda suke yin addu'o'i ga gwaninsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda yake cewa kawai lokacin rantsuwa suke jira a rantsar da shi a matsayin gwamnan Kano.
Domin su raka shi gidan gwamnati ba.
A bisa addu'o'i da ake yi da sauka da dukkanin abin da ya kamata, al'umma muna so mu ƙara tabbatar muku addu'o'i suna karɓuwa cikin hukuncin Allah. Babu abin da muke jira illa Supreme Court ta saka rana a zo a yanke hukunci a tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, mun samu judgment guda biyu a kotuna mabambanta wanda al'ummar jihar Kano su sani in har za a iya canza wannan hukuncin a Supreme Court, to akwai yiwuwa za a iya canza kundin tsarin mulkin Najeriya, wato constitution, domin dukkanin waɗannan abubuwan da Abba abubuwa ne waɗanda suke da alaka da constitution da kuma wanda suke da alaka da ita kanta Electoral Act din. Haka al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, masoya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, cewa idan har shari'a za a yi, ko Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne zai wanke hukuncin nan, zai tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna.
A'a, wai me yasa kuke ta ruɗa mutane ne? Su sun ce su ne da nasara, a kwantar da hankali, kuma kuna cewa a kwantar da hankali, ku ne da nasara. To wanne talaka zai yi?
To ai alamar ƙarfi tana ga mai ido. Duk inda aka ce za a yi faɗa 3-0, aka ce kai ka samu nasara, ka samu 2, saura 1 din za a je a buga. Kowa ga mai hankali ya san cewa mu ne muke da hope. Kuma wannan ma zai ƙara tabbatar da yan Kwankwasiya su gane cewa ba su da hope. Yanzu sun koma magana suke ta alliance ko kuma magana alaka da Tinubu, ba magana suke ta shari'a ba, domin sun san in dai shari'a za a zo ai, ko da shi kansa Abban a matsayinsa na wanda ke kiran kansa mai adalci zai yanke hukunci, to zai tabbatar cewa bai shiga jam'iyyar NNPP ba a lokacin da ya dace a shiga, domin jam'iyyar ba ta sponsorin din shi kamar yadda doka ta faɗa ba. Sannan kuma zai ƙara tabbatarwa form EC9 da ya cike ya tabbatar akwai kuskure a cikinsa.
Idan mun koma kan asalin ruwan ƙuri'un da talakawa suka kaɗa, kun yadda an kada ku?
Ba mu yadda an kada mu ba, saboda akwai ƙuri'un da hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta tabbatar da kanta cewa ƙuri'un da aka zo aka cusa su, wanda kuma ita kotu ita ta duba wannan ƙuri'un ta tantance su, ta ware guda 165,000 da wani abu. To haka in an cire wa'annan, kaga ba a kada mu ba kenan, mu muka yi nasara.
To kaji Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan. To bari mu ɗauki kalaman Yasir Bala wanda yake daga jihar Zamfara, daga ƙaramar hukumar Gusau. Yabawa wato Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yake yi, don da yake cewa tun da ya zo nan garin yake bibiyar shirye-shiryen da shi jam'iyyar APC Kano ta tsakiya yake yi a kafafen yada labarai. Ya ce wannan ba ƙaramin muhimmin abu ba ne da ka iya canja alƙiblar siyasa a arewacin Najeriya.
Na yi yawace-yawace da yawa a Najeriya wajen harkar neman ilimi da kuma ayyuka daban-daban na ɓangaren siyasa, amma gaskiya ban taɓa ganin ɗan siyasa wanda yake abubuwa na alkhairi irin waɗannan na AA Zaura ba. Abun da aka saba da shi shine 'yan siyasa suna shigowa su yi ayyuka na alkhairi ire-iren waɗannan lokacin da siyasa ta ƙarato ko lokacin da aka buga gangar siyasa. To amma a ce ana irin waɗannan activities ɗin lokacin da siyasar ta riga ta wuce, wasu ma suna ganin kamar ba a yi nasarar ba, amma shi wanda ya yi takara kuma ya dawo ya ci gaba da taimaka ma al'umma kamar yadda ya saba, gaskiya mutanenmu ba su saba da irin wannan ba. Kuma wannan abun abu ne na ci gaba, kuma duk wanda ya riƙe irin wannan ba zai ga kasu ba a rayuwar shi, kuma buƙatar shi za ta biya, kuma duk abun da ya sa gaba zai samu nasara, musamman na ɓangaren siyasa. Ba a taɓa yin wani wanda ya riƙe taimakon al'umma ba kuma ya ƙi yin nasara ga abun da ya sa gaba. Na zauna na saurari program har sai da na riƙa tambayar kaina, shin wai duk waɗannan abubuwan shi ya yi su koko dai ƙaƙarowa aka yi ana rubutawa ba yin su aka yi ba? Tunda live ake yin su gidan rediyo, ya nuna abubuwa ne ba ƙirƙirarru ba, abubuwa ne na gaskiya.
To yayin da Yasir Bala Gusau daga jihar Zamfara yake wannan fata ga Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, shi kuwa
SA Alajiji na Goda. Joshi muka yana yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni, Honorable Sagir Ibrahim Koki, bisa irin abubuwan da yake yi na kawo ci gaban al'ummar da yake wakilta.
Wannan empowerment ɗin da aka yi, aka taimaki shugabannin jam'iyya da 'yan jam'iyya, wannan abin da kai ka burge mu. Muna so Allah ya yawaita mana irin ku, domin kai koyi da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kai koyi da mai girma Malam Abba Kabir Yusuf da Kwamar Amina Abdulsalami. Mai girma Injiniya Sagiri Ibrahim Koki, ka duba 'ya'yanmu da aka ɗiba aka kai su ƙaramar hukumar Madobi, inda makarantar nan take ta koyan aikin likitanci, Nafisat College. Muna godiya da Allah kuma muna gode maka. Ka duba irin transformer transformer da Sagiri tun kafin ya hau ya rinka kawowa.
Amma yaushe duk aka yi waɗannan abubuwan na shi empowerment da kuma tura waɗancan ɗalibai?
To kai baka sani ba, ka je ka duba fitulu da aka sa sola sola a ƙaramar hukumar birni, ka je ka ga irin abin da yake wa 'yan jam'iyya. Mai girma Sagiri Ibrahim Koki, a madadin talakawan jihar Kano, a madadin ƙaramar hukumar birni, a madadin mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Abba Kabir Yusuf, mune maka godiya. 'Yan jam'iyyar APC, ku yi haƙuri, Sagiri ya muku nisa. Kuma abin da muke gaya muku, Ganduje ɗan kamasho ne. Wannan rudani da yake sa ku a ciki, kuke cewa yau za a yi kotu ko gobe za a yi kotu, wannan al'amari ne na Allah. Ku abin da kuke faɗe ƙwaya.
Ta za ku yi abinda mu kuma muke gaya muku, mai diddika mai sammai mai kasai kuke cewa za ku kwaci abu a hannunsa ku ba wani. Wannan abin Allah ne ya ba wa Abba, Allah ne zai riƙe wa Abba.
Amma baka gani kuma an je kotu ta ɗaya, ta biyu, ta tabbatar da
Ai kotu ta biyu abin da ta ce wa'annan 'yan gandujiyar su ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf miliyan 1 a sidira mafi haɗari, sidira ta ƙasa. Wannan abin ya mana daɗi.
Amma me yasa kuka tafi kuma kotun gaba?
Bola Ahmed Tinubu, idan Ganduje ya zo gaishe ka, ka duba ka gani, ka kulle shi a ɗaki, ka bincike wayarsa, wallahi za ka ga lambobin 'yan adawa.
Da yake Abdullahi muna layin waɗanda suke yabawa gwanayensu, a yayin da Alhajiji na Gode ke furta kalamin jinjina ga ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni, shi kuwa ɗan na Audu gidan shanu daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso shigowa ya yi domin ya jaddada maganar da suka daɗe suna faɗa a yankin ƙaramar hukumar su ta Kumbotso, ba su da jagora da ya wuce Murtala Usaini mai kifi, har ma ya kawo wasu dalilai wanda yake tabbatar da hakan.
Yau gashi jagoran mu Murtala Usaini mai kifi ya zo ya yi taro na gangamin alarammomi mazaɓa 11 na ƙaramar hukumar Kumbotso. An zo an yi sauka, an yanka shanu, an yi adda akan nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu dama namu jagoran zakaran gwajin dafi ne, al'ummar jihar Kano koyi suke yi da shi duba da irin aikace-aikacen alkhairinsa. Sannan shi ne jagoran mu na tafiyar Sanata Barau a ƙaramar hukumar Kumbotso. Murtala Usaini mai kifi, babu abin da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso, 'yan jam'iyyar APC za su ce maka sai dai su yi ma fatan alkhairi. Wannan taron addu'o'i da ka hada akan nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi a kotun koli. Kai kuma abin da kai, Ubangiji Allah ya kawo maka babban rabo, domin al'umma sun zo gurin nan an yarka ta da'a, babu abin da za mu ce sai dai fatan alkhairi.
Amma wani ba zai ce kada a sa shi a layin 'yan shan kaiwa tunda da can ba a ji motsinsa ba sai yanzu.
Ai ka san Murtala Usain mai kifi dan gwagwarmayar duniya ne a sha da'un tafiyar jam'iyyar APC, su suka kafa ta, su suka kirkire ta.
Amma me yasa ya shiru?
Su suka yi wahala a cikin ta. Shi fa bulldozer ne, sannan jagoran tafiyar mu ne na gidan Sanata Barau a karamar hukumar Kumbotso. Sannan Murtala Usaini mai kifi mutum ne wanda an keto hazo, an keto gangara, yau gashi a cikin jam'iyyar APC sun tara gangamin alarammomi mazaɓa 11 na karamar hukumar Kumbotso. Wannan nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da ita.
Dan na Audu gidan shanu na jam'iyyar APC da karamar hukumar Kumbotso. To Ishaq Ishaq Yahaya shi kuma jiyo shi muka yana miƙa godiya ga Honorable Ibrahim Mabo wanda ya taimaka wa wani mara lafiya da suke ta fama da shi kuma suke ta neman taimako, sai yanzu Allah ya kawo shi ya taimaka masa da kuɗi kimanin naira 300,000. Bari mu ji bayanan nasa.
Muna nan muna ta iya bakin ƙoƙarin mu akan mu samu mu dan harhaɗa kuɗi a yaron nan aiki, amma an san halin da ake ciki na rayuwa, abun ya ci tira. Ga jirgin Alhaji Ibrahim Mabo mai taimakawa marayu ya taso ya jira unguwar da ba unguwar sa ma. Alhamdulillah mun ji daɗi, ya zo ya biya masa kuɗin aikin nan asibitin kashi kimanin 350,000. Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Ibrahim Mabo muna ta jin sa a rediyo ana ta faɗar sa, to amma mashin ma alherin sa ya zo yana shi. Allah mun gode ma, Allah ya jaddada abin da ake nema, Allah ya tabbatar da shi. Alhaji Ibrahim Mabo, Allah ya karo ci gaba, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Shi Alhaji Ibrahim Mabo ya taso ya zo ya tallafi rayuwar wannan yaro, sakamakon da muna dan har hada kuɗi mun haɗa naira 60,000, bayan ya biya wannan kuɗin aiki ya haɗa musu da kayan abinci. To mu ma iya ƙoƙarin da muka yi na wannan haɗa naira 60,000 da muka haɗa, in Allah ya so ya dan wa kayan abincin za mu ƙara musu, dan baya yawa baya kaɗan. Alhaji Ibrahim Mabo, Allah ya baiwa gano nasara, kai ma kuma Allah ya tallafi rayuwar iyali. Kuma sannan yaron nan maraya ne ba uba da uwarsa, mahaifin na yasa mutumin kirki ne, kuma sannan sun shiga wani irin yanayi na rayuwa. To amma kuma yanzu ga tallafi ya zo daga Allah. Allah mun gode ma. Alhaji Ibrahim Mabo, kai ne shugaban wannan ƙungiya ta Gawunan Scom, sannan kuma kai ne shugaban jirgin tallafa marayu. To Ubangiji Allah ya kawo nasara.
Ishaq Ishaq Yahaya ke miƙa godiyarsa da Honorable Ibrahim Ma'azzam Mabo daga jam'iyyar APC. Da wannan ina ga mu karkare da batun 'yan kasuwa, inda za mu ɗauki kalaman Iliyasu Abba Koki wanda ya shigo domin ya mayar da martani ga wasu da ke yaɗa maganganun cewar shi ya koma wata sabuwar ƙungiya a kasuwar su ta Singa. Ga dalilan da ya sanya shi waccan magana ta tabbata na sauya sheƙa.
Mutane suna ta magana cewa an ga Iliya Koki a social media cewa ya koma sabuwar ƙungiya ta Simda. Abin da muke nema, ya za kaso mu ta ci gaba. Wannan ƙungiya a nazari da na yi sai na ga sun kawo motar kashe gobara sabuwa dal aka je aka so domin a rinka kashe gobara, wanda a tarihin sun ga ba taɓa yin irin wannan ba. Sai na ji an ce za su haska fitilar sola a kasuwar Singa, za su sa get get. To me muke nema? Ci gaban kasuwa. So muke kasuwar Singa ta koma ko kamar China ko Dubai, irin kasuwanninsu da suka ci gaba, to irin wannan muke nema. To don haka ka duba ka ga suwaye ma a shugabannin. Shi kansa Barista Alhaji ne da za Ga mutumin kirki ne mai amana. Ɗauko mataimakinsa Bashir Yusuf Fantiya, mutumin kirki ne mai amana. Ɗauko Alhaji Hafiz Samba Jama'aji, ɗauko Ibrahim Manchas. In ka duba za ga matasan da suke cikin wannan ƙungiyar, ga kuma irin su Abubakar Mashariya, irin su Aminu Dogara, irin su Jamilu Roja. To me muke nema? Ci gaba. Ga irin su Nasiru Uba Hamza Gabari. To me ake nema? In ka ɗauko iyayen ƙungiya, ɗauko Alhaji Sani Sambaja, ɗauko Alhaji Muhammadu Adakawa, ɗauko irin su Alhaji Munzali Mazab, irin su Sani Isa, irin su Malam Hamisu, irin su Alhaji Ashiru. To me muke nema ne a ƙungiyar nan? Ga matasa na irin su Alhaji Abdulaziz Alhamusa, duk sun shigo wannan ƙungiyar. Me ake nema? Ci gaban kasuwa. Dan haka za mu ba wannan ƙungiya goyon ba 100% domin kasuwar Singa ta samu ci gaba, kuma da izinin Allah mun ɗaura ɗamara, duk inda kaga mu ci gaban kasuwa muke nema. Dan haka mun riga mun shiga.
To Adamu, ina ga da kalaman na Ilyasu Ƙoƙi zan barka da masu sauraro domin ga sallama.
To ma sauraro, a madadin shi Abdullahi Lawan Dalhatu da muka haɗu muka gabatar da shirin da dukkanin sauran abokanan aiki, Salisu Baffa, Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Murtala Abdullahi dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi takan sarrafa na'ura gurin sada mu da ku, dukkanin mu ƙarƙashin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango. Sunana Adamu Suleiman Muhammad nake ca da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum.